Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya soki ƙungiyar tsaro ta NATO saboda ƙin yin komai game da yaƙin Iran. Hukumomin Taliban sun amince da sabuwar dokar rabuwar aure wacce take shan suka daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Jamus ta katse ritayar mai tsaron gidanta Manuel Neuer ta hanyar dawo da shi cikin tawagar da za ta fafata kofin duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya soki lamirin ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO dangane da abin da ya kira kin yin kataɓus don goyon bayan ƙasarsa a yaƙin da take yi da Iran. Jim kaɗan kafin tashinsa zuwa Sweden inda zai halarci taro da takwarorinsa na NATO, Rubio ya shaida wa manema labarai cewa shugaba Donald Trump ba yana roƙon su bane zuba da gudunmawar sojoji ko kuma jiragen yaƙi, amma duk da haka sun ƙi yin komai game da wannan batu, lamarin da a cewarsa yake ɓata musu rai. Amurka da Isra'ila sun kaddamar da hare-hare a Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu ba tare da Donald Trump ya tuntuɓi mambobin NATO ba. Sannan manyan ƙawayensa wato na Turai su nuna shakku kan amfanin yaƙin da ya sa farashin mai a duniya ya tashin goron zabi. Sai dai sakataren harkokin wajen Amurka Rubio ya ce ƙasashe da yawa na ƙungiyar tsaro ta NATO na da ra'ayin cewa kada a bar Iran ta mallaki makamin nukiliya domin barazana ce ga duniya. Yana mai jaddada cewa shugaba Trump ya yunkura ne domin tabbatar da wannan tunani. Gwamnatin Afghanistan ta fara aiwatar da sabuwar doka da take kula da rabuwar aure duk da sukar da take sha daga Majalisar Ɗinkin Duniya saboda tana ƙarfafa wariyar tsarin ma'aurata da kuma tauye hakkin matan ƙasar. Wannan doka mai sassa 31 da aka wallafa a jaridar hukuma ta bayyana hanyoyin rabuwar aure idan miji baya nan na wato dogon lokaci da kuma idan akwai rashin jituwa a tsakanin ma'aurata. Sai dai tsarin rabuwar auren ya fi ba da fifiko ga maza. Saboda haka ne a cikin wata sanarwa, mataimakiyar wakiliyar musamman ta Majalisar Ɗinkin Duniya Georgette Gagnon ta bayyana damuwa game da hakkin matan Afghanistan. Tun dai bayan dawowar su mulki a shekara ta 2021, 'yan Taliban suka hana mata neman ilimi mai zurfi da tafiya wuraren shaƙatawa da kuma zuwa wuraren motsa jiki. Sannan sun buƙaci mata su rufe jikinsu gaba ɗaya, tare ma dai da mayar da su saniyar ware a game da abin da ya shafi samun guraben aiki. Ruwan sama kamar da bakin kwarya da aka shata ta a ya kashe wato mutane biyu tare da raunata 12 a lardin Hatay da ke kudancin Turkiya, wanda girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.8 a ma'aunin Richter ta lalata a shekara ta 2023, shekaru 3 kenan da suka gabata. Gwamnan yankin Mustapha Masatli ya shaida wa gidan wani talabijin cewa ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa yaro ne mai shekaru 15 wanda ya mutu lokacin da wani gida ya ruguje a kan tudu a Antakiya, babban birnin lardin Hatay. A cewar kafofin watsa labaran Turkiyya, an tsama wasu mutane biyu da rai daga cikin baraguzan gine-gine. Sannan hotuna da bidiyon da kafafen watsa labarai suka watsa su nunar da yadda ruwa ya mamaye titunan wasu unguwanni, inda wani ɓangare na hanya ya ruguje saboda ƙarfin ruwan sama da aka yi. Sannan ambaliyar ta kashe ko kuma ta tafi da fiye da kaji 10,000 da kuma shanu 10, in ji gwamna Masatli. Girgizar ƙasa da ta afku a ranar 6 ga watan Fabrairun 2023 a wannan yanki na kudu maso gabashin Turkiyya ta kashe mutane aƙalla 53,000, inda fiye da kashi ɗaya cikin uku na cikinsu suka kasance a lardin Hatay, a cewar hukumomin Turkiyya. To labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Jamus ta sanya shahararren mai tsaron gidanta Manuel Neuer a cikin jerin 'yan wasa da za su kare martabarta a gasar cin kofin duniya na watannin Yuni da Yuli masu zuwa a Canada da Mexico da Amurka. Wannan matakin da ya zo a bazata yana nufin cewa an katse ritaya da Neuer mai shekaru 40 ya sanar daga ƙwallon ƙafar ƙasa da ƙasa bayan gasar Euro ta 2024, inda babban kocin Mannschaft wato Julian Nagelsmann ya sake kiransa zuwa tawagar 'yan wasa 26 na Jamus. Wannan dai ya sa an cire Oliver Baumann na ƙungiyar Hoffenheim daga matsayin mai tsaron gida na ɗaya duk da fatan da yake da shi na fara wasan abu da babbar ƙungiyar ƙwallon kafar Jamus. Amma dai matsin lamba game da dawo da Neuer ya karu ne bayan kyakkyawar rawar da ita ka a ƙungiyar Bayern Munich, musamman ma dai a wasan kusa da na ƙarshe na gasar zakarun Turai da Real Madrid.
Ita kuwa tawagar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta soke horon da za ta gudanar a Kinshasa da Uganda domin tunkarar gasar cin kofin duniya sakamakon barkewar cutar Ebola. Sai dai sanarwar da mai magana da yawun ƙungiyar ya fitar ta nuna da cewa maimakon haka ƙungiyar Leopard du Congo za ta ci gaba da horo ne a ƙasar Belgium. To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
A gaida Muhammad Awal Balarabe wanda ya fasara kuma karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau, ba da cewa a Najeriya gwamnan jihar Rivers Sim Fubara na fuskantar barazana ta tsigewa daidai lokacin da ya sanar da janye takararsa daga zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kunsa, amma da farko za mu soma da ziyarar Putin a ƙasar China. A wani mataki na ƙara yauƙaƙa dangantaka tsakaninsu, China da Rasha sun amince wajen yin aiki tare ta fuskar tsaro da kuma faɗaɗa dangantaka tsakanin ƙasashen ta ɓangaren cinikayya. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban Rasha Vladimir Putin ya ziyarci takwaransa na China Xi Jinping. Ahmed Salisu da ya bibiyi wannan ziyara na da ci gaban labarin.
Batutuwan da suka danganci rikicin da ake yi tsakanin Iran da Amurka da kuma Isra'ila wanda aka shafe watanni ana yin sa na daga cikin abubuwan da shugaban China Xi Jinping da takwaransa na Rasha Vladimir Putin suka tattauna a ziyarar da Putin ɗin ya kai Beijing. To yayin da suke tattauna kan wannan lamari, Putin ya gabatarwa da shugaba Xi shawara ta ɗiba sinadarin uranium ɗin da Iran take da shi kuma ta rigaya ta inganta domin a adana shi a ƙasar Rasha, kamar yadda kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya shaida. To sai dai fadar ta Kremlin ba ta yi ƙarin haske ba kan wannan batu. Shi kuwa shugaba Xi Jinping na China nasa ɓangaren cewa yi lokaci yayi da za a gaggauta kawo ƙarshen rikicin na Iran, inda ya shawarci a yi zama na musamman domin warware takaddamar da ke akwai wadda ta haifar da tashin farashin goron zabi na albarkatun man fetur a duniya wadda China ɗin ke kan gaba wajen saye. Da suka juya kan harkokin da suka danganci cinikayya kuwa, shugabannin biyu sun amince wajen yin aiki tare domin yaukaka dangantaka ta kasuwanci da ke tsakaninsu, inda hankalinsu ya fi karkata kan abin da ya danganci makamashi, kasancewar ƙasashen biyu na kan gaba a duniya wajen buƙatar makamashin. Shugabannin biyu har yau sun taɓo batun rikici da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine wanda ya shafe shekaru, inda China ta buƙaci da a koma kan teburin sulhu domin yin taja da kuma tsifa kan asalin abin da ya haifar da rikicin, tare da ƙoƙari wajen yin aiki tare da nufin warware takaddamar da ke akwai tsakaninsu, wadda ko ba komai, in ji shugaba Xi, hakan zai haifar da kawo ƙarshen rikicin da zai jawo a daina zub da jini da asarar rayukan da ake samu. To wannan ziyara ta Putin a China ɗin dai na zuwa ne bayan makamanciyar ziyarar da shugaban Amurka Donald Trump ya kai China, inda suka tattauna kan batutuwa da dama, lamarin da masana siyasar duniya da dama ke ganin cewar kamar China na ƙoƙari wajen ƙara angizanta ta fuskar ƙarfin faɗa aji a duniya.
Rahoton Ahmed Salisu kenan. A Najeriya, gwamnan jihar Rivers Sim Fubara na fuskantar barazana ta tsige shi sa'o'i kalilan bayan da ya sanar da janye takararsa daga zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC. Da alama dai ana ganin an yi masa matsin lamba domin janyewa. Dambarwar siyasar jihar da ta Rivers tsakanin gwamna Fubara da ubangidansa na siyasa Nyesom Wike a yanzu za a iya cewa ta zo ƙarshe. Ganin dama matsayin da Nyesom Wike ya ɗauka shine cewar dole ne Sim Fubara ya daina tunanin sake hawa kan kujerar gwamnan jihar ta Rivers karo na biyu. Wakilinmu na yankin Neja Delta Muhammad Bello ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Nyesom Wike kenan da yanzu ake kallonsa da wadda ya kankane siyasar jihar ta Rivers, kuma na buga ƙirjin cewa ne abadan ba zan sake goyon bayan Sim Fubara a siyasa ba. Sanarwar gwamnan jihar ta Rivers Sim Fubara dai haka kwatsam cewar ya janye daga takarar kujerar gwamnan jihar al'amari ne da wasu ke nuni da ƙarfin iko na siyasar Nyesom Wike a jihar ta Rivers a yanzu.
Ganin cewar tun shekaru baya Wike ɗin ya bayyana cewar ya raba garin siyasa da Sim Fubara. Illa dai kawai ko dai ya lallaba ya karasa wa'adinsa ko kuma tsige shi a tun rigimar ta baya da ta kai ga kafa dokar ta ɓaci a jihar. Wike ɗin dai ya tabbatar da yakar duk wani da ya yi rawa ta siyasa.
If anybody fights our system, we will fight the person back.
Ya ce duk wanda ya yaƙi tsarin da muka kafa na siyasa, to za mu yaƙe shi. Mu ba a yi mana fuska biyu a siyasa. Haka kuma ka je kana haɗa kai da maƙiyanmu a siyasa, to sai mun fara kassara ka da duk ƙarfin da muke da shi kafin mu kai ga maƙiyan namu.
Leave our enemy and finish you first.
Salon takun siyasar Tasim dai, da musamman yadda ya ringa tunkarar rigimar da da kansa ya jangalo, da damar magoya bayansa da ma masu sharhi na siyasa na ganin bai nuna muzakkaranci na siyasa din ba, inda kuma ayyana janye takarar tasa da ya a yanzu ya sake hassala magoya bayansa da dama. Wannan magoyin bayan Fubara din ne.
You dey tell us say you no dey contest, you no dey contest governor again. You lack capacity. You lack capacity. This is not
Ya ce haka kwatsam wai ka ce ka janye daga takara, lalle ka cika mai rauni, baka san siyasa ba. Hanyoyin wuru-wuru da ya san Wike ya biya kawo ka, wato kai baka iya haka ba. Ka daɗe kana cewa ba za ka ba mu kunya ba, yanzu dai ka ba mu kunya.
I no let you down. You let us down.
Ko da yake Sim Fubara ba daɗewa ya yi wuf ya sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki ta APC daga PDP tare da nuna cikakkiyar mubaya'a ga shugaba Tinubu. Hakan bai sa Fubaran ya karɓu ba ga shugaban ƙasar da ma jam'iyyar ta APC a matakan jiha da na ƙasa. Kuma ma yadda jam'iyyar ta APC ke baiwa gwamnoninta dama na shugabancin jam'iyya a jiha, Sim ɗin bai samu haka ba, da ma kuma yadda aka yi fatali da 'yan takara da ke ɓangarensa, duka sakamakon sa kafar wando da ya jallin sawa da ya san Wike ɗin tun asubar fari tare da ɗaukar matsayi irin wannan.
The reason for all this crisis, and that reason is the control of the resources of Rivers State.
Ya ce silar wannan rigima bata wuce ta waye zai yi iko da lalitar gwamnatin jihar Rivers ba, lalitar ku ce, kuma za mu tabbatar cewar ku kawai za ta amfana.
Is applied judiciously for the betterment of Rivers State.
Barazana ta tsige Fubara ɗin daga kan kujerarsa a yanzu an nunar na ɗaya daga batun da aka tunkari Sim ɗin da kuma ya sa ba shi da wani zaɓi face fa ya janye jiki daga wannan takara da ya sha baiwa magoya bayansa ƙwarin gwiwar cewar da shi za a yi. Maboye Nange ɗan gani kashenin Sim Fubara ɗin ne.
Those of us who are his ardent supporters, the governor deceived a lot of us.
Ya ce mu magoya bayan Fubara, Fubaran ya yaudare mu matuƙa. Ya je ya shiga yarjejeniya da ubangidansa, amma ya bar mu a duhu. Kuma yarjejeniyar ce ta kawo mu inda muke a yanzu. Ya kuma ci gaba da yi wa jama'ar jihar Rivers ƙarya.
He came lying to the people of Rivers State.
A yanzu dai da damar magoya bayan Sim Fubara tuni sun fara ruguguwar fadawa jam'iyyar NDC daga jam'iyyar ta APC da Fubara ya kwashe su ya kai su. Yanzu dai makomar siyasar Sim Fubara ta zama abar tattaunawa a tsakankanin jama'a. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To a wasu jihohin ma na tarayyar Najeriya, zaɓen fidda gwani na jam'in siyasar da ke yin mulki ya bar baya da ƙura. Kuma wakilanmu na Bauchi da Adamawa sun duba mana irin wainar da aka toya a zaɓen fidda gwanin a jihohin, ga kuma rahoton da suka haɗa mana.
To a nan jihar Adamawa, kamar sauran jihohi ne da ke a faɗin Najeriya, inda a gudanar da wannan zaɓe na fidda gwani na jam'iyyar APC. To a halin da ake ciki yanzu a jihar Adamawa shine zaɓukan fidda gwanin ya riga da ya kammala, inda a yanzu ake dakon jiran sakamako. To abun da dai ya kasance shine tun lokacin da aka ce za a gudanar da zaɓen da misalin ƙarfe 10 na safiya, a wasu daga cikin rumfuna haka na zaga, na tawar ba a samu an gudanar da wannan zaɓe a lokacin da aka tsaran ba.
Mun ba wa jama'an mu haƙuri da su yi haƙuri su saurara har zuwa war haka, ba mu ga wani wanda ya zo ba. To amma mu ba za mu bari haka ba.
Kazalika waɗanda suke fafatawa a wannan zaɓen fidda gwanin sun haɗa da Ahmad Tijjani Galadima da kuma Abdulrahman Bashir Haske da Abdulrazak Namdas da Salihu Bakari Gire da Sanata Aminu Iyabas. Waɗannan da su ne waɗanda suka shiga wannan fafatawar. Kuma a tun farko kafin a shiga zaɓen fidda gwanin a daren jiya, 'yan takarar irin su Comrade Mustapha Salihu, tsohon shugaban jam'iyyar APC na shiyar arewa maso gabashin Najeriya, ya janye daga takarar da yake yi, inda ya mara wa Ahmad Tijjani Galadima baya. Haka zalika shi ma Injiniya Ziyaul Haq Abubakar ya janye takarar da yake yi, inda ya mara wa Ahmad Tijjani Galadiman baya. Haka nan shi ma Bello Tul, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suke wannan takara, shi ma ya janye ya mara wa Ahmad Tijjani Galadiman baya. Kazalika shi ma Alhaji Abdulrahman Bashir Haske, Da ke takarar jam'iyyar APC a Chief Joel Hamajoda Madaki ya janye mishi, inda ya mara mishi baya gabanin a shiga zaɓen fidda gwanin. Daman tun farko waɗanda ake ganin zaɓen fidda gwanin zai fi zafi a tsakaninsu shine Ahmad Tijani Galadima da kuma Comrade Mustapha Salihu, wadda wasu rahotanni suka ce a Comrade Mustapha Salihu ya samu matsin lamba ne a musamman daga fadar shugaban ƙasa da ya sa shi tilas ya sauka a wannan takara, sannan kuma aka ba shi dama na cewa ya zo yi takarar sanata na Adamawa ta Tsakiya. Yayin da a yanzu dai a wannan fafatawar da aka yi a zaɓen fidda gwanin, hankali ya fi karkata ne akan shi Ahmad Tijjani Galadima da kuma Alhaji Abdurrahman Bashir Haske. Shi ne mutum ɗaya tilo matashi ɗan shekaru 35 wadda ya shiga wannan takara da ake yi na gwamna a nan jihar Adamawa. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
A nan jihar Bauchi kuwa, bayan sanar da ɗage zaɓen fidda gwanin na gwamnoni da jam'iyyar APC ta yi zuwa gobe Juma'a, al'amura da dama ne suka biyo baya, wanda babba daga cikin abubuwan da suka ja hankalin al'umma shine sanarwar janyewa daga cikin masu shiga zaɓen fidda gwanin bisa zargin rashin adalci da Sanata Shehu Buba Umar ya yi.
Da a ce na shigo zaɓe an zo an yi allocating mini waɗansu kuri'u na bogi, gwara in sanar da su cewa na janye takara na ɗin a jam'iyyar APC. Ni ba zan yi zalunci akan wani ba, ni kuma ba zan yarda wani ya zalunce ni, wani ya ha'ince ni. Yanda suke masu ma al'umma ƙarya, to billahi la ilaha illa ba za su sha ba.
A yanzu dai 'yan takarar gwamnan jam'iyyar ta APC sun zama mutum takwas kenan bayan ficewar Sanata Shehu Buba, kuma guda daga cikinsu shine tsohon gwamnan jihar Bauchi Barista MA Abubakar, wanda kuma bayanai daga wasu 'ya'yan jam'iyyar ta APC suke nuna cewa shi za a tsayar. Lamarin da wani jigo a jam'iyyar ta APC, Alhaji Muhammadu Mato, ya yi ƙarin haske a kai, musamman ma zargin rashin adalci.
Sannan ga duk mai cewa ba za a yi adalci a wannan zaɓe ba, wannan ma shaci faɗi ne, saboda ai idan ba a ce an yi ba ko kuma idan ba a yi ba, ba za ka tabbatar cewa an yi adalci ko ba yi adalci ba. Duk lokacin da aka ce maka wani ya zo yana gunugunin cewa za a yi ko ba za a yi ba, za a yi adalci ko ba za a yi adalci ba, to ya ga cewa zai faɗi ne.
Bayan sanarwar janyewar Sanata Shehu Buba, an samu waɗanda ke cewa ya ma fice ne daga jam'iyyar ta APC gaba ɗaya. Shi yasa kuma muka tuntuɓi mai magana da yawunsa, Kwamarat Sabo Muhammad.
Mu cikakkun 'yan jam'iyya ne a maganar da muke yi yau, amma abin da zai faru gobe na Allah ne, ba za mu iya faɗa ba sai abin da mitin ya samar da kuma tattaunawa da shi jagoran mu Sanata Shehu Buba Umar yayi da masu ruwa da tsakiya Abuja da kuma nan jihar Bauchi.
Yanzu dai hankali ya karkata ne ga gobe Juma'a domin yiwuwar zaɓen fidda gwanin ko akasin haka. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To wannan kuma rahoto shine cikamakin jigon rahotannin na yanzu. Hukumar kare hakkin ɗan adam ta Najeriya reshen jihar Zamfara ta nuna matuƙar damuwarta kan halin da fursunoni kusan 500 ke ciki a gidajen gyara hali na jihar ba tare da an gurfanar da su ba a gaban kuliya. Hukumar ta buƙaci hukumomin shari'a da su gaggauta ɗaukar matakan da suka dace domin tabbatar da an yi waɗanda ake tsare da su adalci cikin lokaci. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta jaddada cewar tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 ya tanadi kare haƙƙin duk 'yan ƙasa ba tare da nuna wariya ko bambanci ba, tare da tabbatar da cewar kowane mutum yana da haƙƙin samun shari'a cikin lokaci da adalci. Malam Abdullahi Abubakar shine shugaban hukuma a jihar ta Zamfara, ya ce sun ziyarci babban gidan gyaran halin jihar don ganin halin da fursunonin ke ciki.
Fursunoni ne waɗanda ke tsare, akwai akalla mutum 436, kuma mun zagaya mun ga fursunoni, mun tattauna da su, mun ji daga gare su, mun wayar musu da kai. Akwai wanda muka duba inda muke ƙoƙarin a ga za a yi su fita ba tare da ɓata lokaci ba.
Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ɗin a jihar ta Zamfara ya ce akwai buƙatar mahukuntan jihar su samar da gurin sana'o'i ga fursunonin, wanda hakan zai taimaka musu ko da sun hito su dogara da kansu.
Gaskiya muna kira ga ita gwamnatin jiha, muna kira ga 'yan siyasan mu, Gwamna Dauda Lawal mun san yana da ƙoƙari duba gidan yarin nan ya samu masu wurin skills na sana'o'in hannu, zai taimaka kafin mutum ya in ya shiga zai fito ya samu wani dan abu wanda Zai koya.
A Najeriya dai an sha zargin kan yadda ake fuskantar cunkoso a gidajen gyaran hali, abin da yasa ake fuskantar ciwuka iri daban-daban, musamman a irin wannan lokaci na zafi da ake fuskanta a arewacin Najeriya. Abin da yasa Barista Ahmad Ɗanbaba, tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyin jihar Katsina, ke cewar akwai abin da ya kamata mahukunta su yi domin rage irin wannan cunkoso.
Irin wannan matsalar in ta faru, abin da ya kamata da mai girma Cujo da